Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Wannan warning ne ma duk wanda suke ga za su buɗe social media account su yi ta zagin mutane, suna tozarta mutane, kuma ba za a kama su ba. To kun yi ƙarya, sai dai in mutum bai ga daman kama ku ba wallahi. Sai dai mutum ya ta shanyewa, ya ta shanyewa, ya ta haƙuri. Amma kun san ko mai haƙurin mutum akwai lokacin da zai zo ya cika tam, ba zai iya haƙuri ba kuma. In kana ganin kina ganin za ki iya buɗe social media ki ta zalunta mutane, kina faɗan ƙarya a kansu don ki kawo traffic page ɗinki, don ki kawo mutane page ɗinki, don ki karɓa kuɗi, ki karɓa 500,000 wai don a cire ƙarya ko labari akan mutum. Wallahi ka ku ga wai za ku yi ba za a kama ku ba. Na faɗa ai, na ce ni ba zan biya ki kuɗi don ki cire ƙarya a kaina ba, amma in an yi duniya dan manzo sallallahu alaihi wasallam wallahi zan kama ki. Kin ga har na sa miki crown ina na Cleopatra da kuka zage ni kuna cewa ni matsafiya ce, ni boka ce, yar boka ta taɓa kunnen boka, jikan boka. To yau na sa muku ku sani ba kowa za ku taɓa. Kun yi sa'a ma an dai bi, an bi ta police, an bi ta kotu. Wallahi tallahi wata in kuka taɓa ta ko kashe ku za ta yi. Sai dai ta tura ta sa a kashe ki, tunda an san kewaye dukanku, an san ku dukanku uku. Wallahi ku yi sa'a ma kun samu wanda za su bi ta hanyar police, an sanda, kotu, a biyan da za a yi. Amma za ka kawai za ka da zalunta mutum, ka sa yaran mutane a gaba, ka riƙa ka faɗan maganan banza a kansu, ka gama ɓata musu na sannan ka ce wai su kawo 500,000 kafin ka sauke. Kin yi ƙarya wallahi. Mun yi sa'a ma kun samu wanda za su bi ta kotu su biyan da in kuka ƙara taɓa mutum a Najeriya wallahi sai dai ku ji kawai mutum ya tura an kashe ku. In kuka taɓa wani ya bar ku, wani ba za bar ku ba. Mu mun yi haƙuri, mun bi yanda ya kamata, mun bi police, mun bi kotu. Wasu kuka taɓa su, wata kuka taɓa ta wallahi sai ta tura an kashe ku, sai dai ku ji an kashe, an harbe ki banza kawai. Azalima na ma rasa.